Akwai ranar da na shiga cikin gari na ga azo gawa bisa agwagwa da buje, ana tangal-tangal da gawan nan. Kuma yankin nan akwai masu halin da ka iya sayan motar da za a ɗaukar gawa ko a gyara ta wannan yankin, amma ba a yi ba.
Yanzu an kai mata gyara, amma duk gyaran da aka yi can ba a yi mata gyara cikakke ba.
To yanzu gashi an gyara ta, a matsayin ka wanda ke janta, ya kaji?
A dole in ka ji daɗi, tun da kan sayan tayoyi ma sai da ya kai fagen cewa ta daɗe aje in an ka ɗauki ga an ka ta an kai waci wagga ta mutu, aje a nemi tsohuwa a haɗa a saye a zo a lallaɓa, kuma gobe wagga ta mutu. Da haka har ya kai fagen ta zo ta tsaya. Don haka wani gwamna ya hau ba a yi mana ba, wani gwamna ya hau ba a yi mana ba, gyaran ma ya gagara. Kuma kana ɗaya da shaida sai da na kai ƙarar wani ciyaman ga shirin hayaƙi, kai a shaida kan tayoyi ɗaya sai 140,000 ya gagara. Sai da na kai, kace ka buga wayar shirhewa ya kai, na kai shi ga shirin hayaƙi, kai a shaida kace ban kyauta ba, na ce a ni ya min daidai.
Shugabannin ƙananan hukumomi suna ɗaya daga cikin shugabannin da sun kai zama kusa ga talakawansu idan an ka ebe a gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha. Masu bi masu su ne shugabannin ƙananan hukumomi, wanda akan haka ne yasa suke iya ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun yi abubuwan da za su taɓa rayuwar al'umma, musamman marasa ƙarfi, wanda akan haka ne yasa wasu daga cikin, ko wani daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi da aka taɓa yi a jihar Zamfara ya sayi motoci domin rabawa a gundumomin ƙaramar hukumar mulkin a Gusau ƙwara biyar a domin ɗaukar gawarwaki da kuma tallafa ma al'umma wajen a kai su asibitota. Sai dai ganin shekaru suna ja, waɗannan motoci an ka waye gari dukkansu sun lalace, wanda an ka waye gari wasu daga cikin gundumomin motocin nasu gabaki ɗaya ba a ma iya aikin komi da su ba, wanda tun bayan hawan wannan gwamnatin ta Dr. Dauda Lawal ake ci gaba da kokawa akan yadda waɗannan motoci suka lalace, wanda haka ne yasa shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau mai ci a yanzu, Honorable Abubakar Imam, tun bayan hawansa kan karagar mulkin wannan ƙaramar hukumar mulki ya ɓullo da shiri domin samar da waɗannan motoci, wanda kamar yadda ya bayyana cewa tuni mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya ba da umarnin sau wasu motoci sabbi hul domin rabawa a waɗannan gundumomi a da yake jagoranta. Sai dai kafin fitowar waɗannan motoci ya yi yunƙurin, ko in ce ya gyara dukkanin motoci ƙwara biyar da ke cikin ƙwaryar garin Gusau, wanda a yau aka yi bikin hannun tasu ga direbobin da ke jan waɗannan motoci. Baya ga haka, shugaban na ƙaramar hukumar mulki ya kuma gyara ɗaya daga cikin motocin kwana-kwana da ke ƙoƙarin kashe ibtila'in gobara in ya faru a ƙaramar hukumar mulkin Gusau. A baya ga haka, shugaban na ƙaramar hukumar mulki ya yi ƙoƙari kuma inda ya samar da motoci, ko in ce babura ƙwara biyar domin bayarwa domin taimaka ma jami'an tsaro wajen ganin cewa sun kai ɗauki a duk lokacin da 'yan bindiga suka yi ƙoƙari ko kuma suke ƙoƙarin yi ma al'ummar da yake wakilta a aika-aika. Shugaban na ƙaramar hukumar mulki ya kuma bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi domin ganin cewa an tallafa ma 'ya'yan talakawa ta ɓangarora daban-daban domin samar da ilimi ga 'ya'yan talakawa. Ga dai cikakken da shi wannan biki ya kasance a harabar cibiyar ƙaramar hukumar mulkin Gusau da ke nan Samaru a cikin garin Gusau, inda shugaban a hukumar Hisba na jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, ya baƙunci shi wannan biki da ya gudana a garin Gusau Jihar Zamfara. Ga dai cikakken yadda shi wannan biki ya gudana.
Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gusau Local Government uwa ce ga dukkanin sauran ƙananan hukumomi guda 13, domin ita ce hedikwata. Allah ya zaɓi garin Gusau tun kamin a yi jihar Zamfara. Garin Gusau tun ana tsohuwar jihar Sokoto gari ne mai albarka, gari ne na 'yan kasuwa, gari ne na malamai, gari ne na mutanen kirki, waliyan Allah, domin su suka kafa wannan gari na Gusau. Kuma shi yasa garin duk wanda ya zauna shi arzikin shi sai ya gusa ya ƙara albarka. To kuma garin Gusau ga duk ɗan jihar Zamfara to ɗan Gusau ne, domin in dai yana son ya yi albarka sai ya riƙa gangarowa kowane sati ya shigo garin Gusau domin ya sha nono, don ita uwa ce. Ya koma shi ko nono babu wani abinci da ya tattara alkhairai da sinadarai kamar irin abin da nono ya tara. Mai girma ciyaman, ina taya ka murna domin an yi shugabannin ƙananan hukumomi tun bayan kafa jihar Zamfara a wannan ƙaramar hukuma, amma dai a samu salo irin naka na tafiyar da mulki, ka zauna cikin al'ummarka, ka zama ɗan sandan Allah, a je a yi operation na Hizba da kai muna gani. Motar mu ta Hizba ta Gusau Local Government baka gaya min ba, aiki na gani kuma na ji gyaran da take so kai ka sa tayu da duk abin da ya kamata. Wannan ya nuna ka gaji gidanku, kuma lalle taimakon addini da al'umma shi ka gada. Babban abin da ya kawo mu daga wannan hukuma ta Hizba da ni da dukkanin kwamishinoni na da daraktoci, saboda karramawa ne da ka yi min na cewa in zo in jagoranci ƙaddamar da wani aikin alkhairi da ka yi wanda ake yawan mantawa da shi. Muna da gundumomi a cikin wannan ƙaramar hukuma, kama ga Madawaki, Mayana, Galadima, Sabon Gari, Mada, Tudun Wada da sauransu. Akwai motoci da kuke gani a gabanmu. Mai girma ciyaman, Allah maɗaukakin sarki na tare da kai, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya taimake mu za mu taimake shi. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To kai ka taimaki Allah, domin taimakon Allah tahsinul kalami ne. Kyau hukumar ƙananan hukumomi da masarautu, wato Honorable Commissioner Engineer Ahmad Yandi, domin idan Gusau Local Government ta yi kyau, jagorancin ta yi kyau, to duka sauran local government jagorancin su zai yi kyau. Kai kake da ƙalubale, Gusau tana da faɗi, ward ward ɗin muna da har guda 11. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne yake kanka, amma da yake mu shaida ne, ba sata ka zo ka yi ba, ba neman ka azurta kanka ka zo ba, ka zo ne don al'umma. Lokacin da kana neman wannan kujera da aka yi hira da kai, ka faɗi ka yi sanadin wane ya samu aikin kaki, ka yi sanadin wane ya samu admission har ya gama karatu, ka yi sanadin wane ya samu offer ta aiki. To wannan ire-iren ku ake nema ga shugabanci, ba wanda zai riƙa ɗaukar kuɗin aljihu yana bayarwa a kashe a dawo ba. A koya ma mutum kamun kifi ya fi a koya mashi yadda ake cin kifi. To mu mun yaba da shugabancinka, mai daraja gwamna ya yaba, Allah ya yi mu yabawa ga baki ɗaya, kada Allah ya tsayan nan. Bayan waɗannan motoci, ga motar kashe gobara ta daɗe aje ƙarƙashin wannan ƙaramar hukuma, ka zo ka kashe mata miliyoyin kuɗi ta zama standby. To Allah ya saka maka da alkhairi. Wata rana Sarkin Musulmi Abubakar na uku Aka zo mai da 'yan kwana-kwana masu kashe gobara, ya ce waɗannan aka ce bari ka ga aikinsu. Suka yi demonstration suka gama, ya ce kun yi ƙoƙari, ya ce amma kada Allah ya kawo ranar ku. Ita gobara ba a fatatta, amma kuma ana yin tanadi. To ka yi mana tanadi, Allah maɗaukakin sarki ya yi maka tanadin alkhairai da waɗanda ka sani da waɗanda ba ka sani ba. Kuma abin da ba ku sani ba, mai girma ciyaman bai da girman kai, wallahi yana tuntuɓar mu cewa a bashi shawara, yana so ya yi kaza, ya za a kaza. Kullum tunanin shi dai addini, al'umma, addini, al'umma. To wannan shi ya nuna shugabanci na kirki. Allah ya kare ka, ya ƙara maka taimakon shi. Lokacin da ya kira mu na ce to duk da muna da uzuri, wallahi sai mun zo mun sa albarka, mun yi addu'a, to sannan mu je gabatar da abin da ke gabanmu. Mai girma ciyaman, muna godiya da wannan karramawa. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم. Shi yi ma Allah aiki wajibi ne ga duk wanda ya ansa suna ne musulmi. Ba wai al'umma ka taimaka ba ko addinin, a kanka ka taimaka, domin shi dai addini Allah ya faɗi zai tsare abun shi. To in ka ga dama kai ka ba da gudunmuwa gare shi ko ma ka kiya. Kamar yadda ka sani, akramakallahu, wayannan motoci mahi yawa ko da muka iso a ji suke, ba su wani aiki, musamman irin na Sabon Garot, wanda yanzu haka kamar yadda ka sani akwai tsari na ƙaro sabbin wayanda mai girma gwamna ma ya ba da approval, ko wani lokaci za a same su. Wayannan suna ɗaya daga cikin wayanda muka gyara, kwara shidda ne. Akwai ta yankin Magami wanda ita ba da kammala ta ba. Wa'annan muna da na Madawaki da Mayana da Sabon Gari da Tudun Wada da Galadima. Kamar da ka sani malam, abun da ya fi ƙona min rayuwa, akwai ranar da na shiga cikin gari na ga azo gawa bisa agwagwa da buje, ana tangal-tangal da gawan nan. Kuma yankin nan akwai masu halin da ka iya sayan motar da za a ɗaukar gawa ko a gyara ta wannan yankin, amma ba a yi ba. Ina dawowa na zauna da darakta na ayyuka na wannan ma'aikata tamu da shi kan shi shugaban camoman na masu wannan aiki na alheri. Na ce da Allah a yi ƙoƙari a tattaro motocin nan duk inda suke, duk abin da suka so a je a musu. Mun yi wannan aiki saboda Allah, domin bai yiwuwa a zo ana tozarta gawar musulmai. Wannan mun yi wannan aiki saboda Allah da kuma irin ƙudurorin mai gidanmu mai girma gwamna, irin manuhohi na da al'umma. Duk kuka samu shugaba na gari, to wajibi ne ku koyi da shi. To Allah ya ba mu jagora na gari, Dr. Dauda Lawal. Mu ne mataimakansa, ya kamata mu taimaka mai ta kowace hanya. Gajiya akwai mashina waɗanda so da muka saye su suma akan mutanenmu na karkara da aka kawo mu attack, muka tura mashin biyar a yankin Wanke. Kwanaki ma mun yi a yankin Shemori. Wannan abubuwan dai muna yin su lokuta lokuta domin ganin cewa al'ummanmu da a karkara mun rage musu raɗaɗin abubuwan da ke faruwa gare su. Mun riga mun san sannu ba ta warke ciwo, amma tana rage raɗaɗi. Ganin irin goyon baya da gudunmawar da mai girma gwamna ka bawa akan harkar tsaro da jajircewar da yake yi, to mu ma zama wajibi mai koyi da shi. Wannan shine ɗaya daga cikin ƙudurorinmu, akramakallahu. Kuma wannan muna da sectors daban-daban waɗanda muka taɓo. Duk alƙawalan da mai girma gwamna ya yi, mu ma mun taɓo ɓangarorinsu. Yanzu haka JAMB inda an ka rubuta, akwai yaro 200 ɗan asalin Gusau wanda sun ka kunshe mazaɓu 11 wanda mun ba su takardun nan, kuma za mu yi ƙoƙari idan suka samu sakamako na ƙwarai mu bi musu admission ɗin nan domin mu ga tallafin da muka iya ƙara ba su. Muna da yaran da muka ɗauka a makarantar College of Health Technology Tsafe, wanda yanzu haka su ma mun ɗauki yara har sun yi first semester exam. Haka a COE Maru su ma mun ɗauki yaro 100, su ma yanzu haka suna nan suna gudanar da jarabawa. Yanzu haka kwanakin nan akwai yara 'yan asalin Gusau waɗanda muka biya ma national da za su yi a nan School of Nursing, su ma suna nan gajiya suka fara jarabawa, suna nan suna rubuta jarabawa. Akwai abubuwa daban-daban waɗanda muke yi domin ganin mun inganta rayuwar al'umma da kuma walwalarsu. Wannan ba komai ba ne illa ni'ima da baiwa da Allah muna da samun Shugaba nagartacce, samun shugaba nagartacce wajibi ne mu bi gare shi. Allah ya muna la'ima, to mu yadda ce mu sai mu gode ma Allah akan la'imar da ya muna. In kuma ka diba wannan mota ta kwana-kwana, ko da muka zo aje take ba ta da wani amfani. Ita ma irin abun da muka ga yana yawan faruwa a cikin gari na gobara, sai muka yanke hukuncin a ɗauko ta domin a kai ta a gyara ta, a diba duk abin da take so a gyara ta domin ci gaba da gudanar da ayyuka, mu samu a cikin gari inda za mu station a aje ta domin ganin cewa ko da Allah zai kawo jarabawa a wannan, akwai motar kusa-kusa wadda za ta yi. Muna godiya da wannan karamcin da ka muna, kuma muna roƙon Allah ya ƙara wa mai girma gwamna jagoranci, manuhohi ne da ƙudurora ne na alheri Allah ya ƙara riƙa mashi. Mun riga mun san cewa shekara 2 da ya yi, ya yi abubuwan da sai dai al'ummar Zamfara su ce alhamdulillah. Ayyuka ne malam kai shaida ne, babu inda bai shiga ba. Abu guda zan ba da misali, babu lungu ward wanda a gare mu wanda babu pensioners ko waɗanda suka aji aiki waɗanda ba su ci more wannan. Wannan kawai ansa guda ce na ba cikin more aikin mai girma. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
A miya sunanka?
Abubakar Muhammad.
A wacce mota ce kake ja cikin motocin ga?
Ta Galadima.
A kimanin shekara nawa kana jan ita wannan mota?
Zan kai 20.
Motar gawa kana janta? To wannan mota tun yaushe take lalace?
Wagga a taƙaice za ta shekara ya kai 8 ko 7.
A ba ta aiki?
A'a, sai dai a lallaba ta, in ta daɗe a ji a gyara ta tashi ta yi aiki, kuma ta mutu a lallaba ta tashi, da haka ta kai waɗanga shekaru. Domin ita canji ne an kai, ainihin waccan ta farkon ɗin ta mutu.
Yanzu watan ta nawa ko shekarar ta nawa a ji ba aiki da ita?
Yanzu ta daɗe.
To yanzu gashi an gyara ta, da wani irin gyara da wani gyara an kamata?
Yanzu an kai mata gyara, amma duk gyaran da aka yi can ba a yi mata gyara cikakke ba.
To yanzu gashi an gyara ta, a matsayin ka wanda ke janta, ya kaji?
A dole in ka ji daɗi, tun da kan sayan tayoyi ma sai da ya kai fagen cewa ta daɗe aje, in an ka ɗauki ga an ka ta an kai waci wagga ta mutu, aje a nemi tsohuwa a haɗa a saye a zo a lallaba, kuma gobe wagga ta mutu, da haka har ya kai fagen ta zo ta tsaya.
Waɗanne irin ayyuka kuka yi da irin waɗannan motoci?
Ɗaukar gawa da marasa lahiya, don ko cikin dare an ka kira ka ga ɗaukar mara lahiya kana hita.
A duk kun ka ɗauki gawa ko mara lahiya, nawa aka baku?
Ba a ba mu, sai dai ka sai mai. In ma da daddare ne akwai mai, ba a ansa komi gare ka kuɗin mai, ba a cewa ka sai mai, sai dai a yi. Domin da daddare ba a samun mai. Amma da sahe ko da rana ana cewa ka so mai ka zuba a tai a yi ɗauki gawa.
A ya al'umma suke samun sauƙi sanadiyar waɗannan motoci?
Ba ƙaramin sauƙi suka samu ba.
Yanzu gashi Allah wannan an gyara ta, dukkanin gyaran da take nema an mata. A ya kake tunanin al'umma za su ji?
Za su ji daɗi.
Cikin al'umma.
Za su ji daɗi, wanda yake ƙarfe 1 na dare ko 2 an sa kira na wallahi kan ɗauka gawa.
Yanzu ga shi bayan an gyara motar, kuma akwai wani alkawali da shi a mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau yamma, ko wani irin alkawali ne?
Na za ya ba mu alawus duk wata.
Ya kun ka ji?
A ƙaramin daɗi mun ka ji ba.
Wannan shine karon farko da an ka fara baku allowances ko dama ana baku kuma ƙari ne akan
tsarin farkon ƙaddamar da motocin ana bayarwa, tahiya ta yi tahiya ba a baya ba, a taƙaice bai kai wata 10 ba an ka ruhe an ka bari.
Tun lokacin
ce tattalin arzikin ƙasa ya kare, don haka wani gwamna ya hau ba a yi mana ba, wani gwamna ya hau ba a yi mana ba, gyaran ma ya gagara. Kuma kana ɗaya da shaida sai da na kai ƙarar wani ciyaman ga shirin hayaƙi, kai a shaida kan tayoyi ɗaya sai 140,000 ya gagara. Sai da na kai kace ka buga wayar shiruhewa ya kai, na kai shiga shirin hayaƙi, kai a shaida kace ban kyauta ba, na ce a ni ya min daidai.
Sunana Muhammadu Lauli Abubakar.
A wannan mota da ke bayan ka, me an matsayin ta gare ka?
Abun da matsayin ta gare ni, an bani ne daga nan local government da suna a riƙa ɗauka wanda Allah ya marasuwa gawa kenan, ana kai su makabarta. Wannan shine aiki. Saboda To akalla mota ga ta shekara 15 hannuna.
Tun yaushe an ka baka ita? A daga wannan lokacin zuwa yanzu, tun lokacin kaka aikin ko kuma ta lalace?
Ta lalace, ko da lalace da ta shekara ma aje, lalata ta shekara aje.
To
Gashi yanzu an gyara muku ita, ya ka jiya?
Ka alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na yi addu'a Allah ya saka mashi alkhairi, Allah shi biya mashi bukatocin shi na duniya lahira.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.